أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro, muna ƙara ta'aziyya da jaje ga halara ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam da Ahlul Bait alaihi salatu wassalam da maraji'anmu masu girma da tsarki, musamman Maulana Sayyid Qa'id, Allah ya ƙara musu lafiya da tsawon kwana da sadadi, da kuma mumine baki ɗaya. Muna ta'aziyya na wannan hadisa da waƙi'a mummuna mai ɗaci ga zukatan mumine, kamar yadda ya zo a ruwaya, a kan wannan ta'addanci da aka yi na waɗannan kisan gilla ga Ahlul Baita alaihi salatu wassalam ƙarƙashin jagorancin Abi Abdullahi Hussein alaihi salatu wassalam. Da fatan Allah subhanahu wata'ala ya mana tagomashi da tabbata akan wannan tafarki albarkacin su alaihi salatu wassalam. So idan masu kallo da sauraro ba mu manta ba, muna cikin wannan dare, ƙarshe-ƙarshen dare na ƙarshe wa Ahlul Baita alaihi salatu wassalam, wanda a washe garin wannan ranar za su yi shahada da sahabbansa da mataimakansa ta hanyar waɗannan la'anannu rundunar Banu Umayya, rundunar da aka Umar ibn Sa'ad ya jagorance ta, aka turo shi da niyyar wannan ta'addanci. To wannan dare ƙarshen sa ɗin ne muka ji yanayin da Shimr ya zo wannan runduna, ya ji abda abin da ya ji, suka yi tattaunawa tsakaninsu da Burair, ya ba su amsar da ta dace da su, wanda dama su la'anannu ne, kuma ya faɗa musu su wane ne, ga kuma yanayin da za su shiga gobe kiyama, wanda kuma hakan ne. To a ƙarshe Abi Abdullahi Hussein ya dakatar da Burair cewa ka koma, waɗannan ba waɗanda za a saurare su ba ne, sun kai ƙarshen da ba sa jin kira, wato ba za su ji kira da dangane da gaskiya ba, sun yi wa kansu shirin sai sun shiga wuta, wutar ma ba mai sauƙi ba, wuta mai tsanani. To an iso gurin da Abi Abdullahi Hussein alaihi salatu wassalam ya umarci su sahabbai din da cewar yanzu abin da yake ƙara kusantowa, asuba tana gabatowa, shahadar mu ta kusa, don haka yanzu ku yi shiri na zuwa ku ƙara kariya ta musamman ga wannan tantuna namu. Wanne iri? Inda har kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi a yaƙin Khandak na tona rami maganin makiyan da ba su iya tsallakowa su shiga garin Madina ba. Dole duk yaƙin da za a yi ya zama iyakacin mu ne da mu da su cikin gari, mata da yara da tsofaffi ba za su iya shiga ba saboda wannan ramin. To haka nan Abi Abdullahi Hussein ya yi umarni wa sahabbai su ma a wannan ranar su zo su kafa, wato a tona rami, a kafa tanti, a kunna wuta a cikin wannan ramin, ta yanda ɓangaren da ba nan muke fuskantar makiya ba mun shagalta ɓangaren da wuta da itatuwa da sauransu. Sannan jikin kaimomin mata kuma mun sa shingaye ga gwaraza kuma suna nan. To mu kuma nan mayaka kuma muminai mukhlisai suna nan kuma sun tinkari makiya ta gaba. Don haka shine umarnin da Abi Abdullahi Hussein alaihi salatu wassalam ya yi umarni. Don haka summa innahu, ake cewa summa innahu alaihi salatu wassalam amara ashabahu an yahfiru khandaqan, kamar yadda Abi Abdullahi Hussein alaihi salatu wassalam ya umarci sahabbansa su tona rami, babban rami, wanda ramin zai hana makiya zuwa ga rundunar, kuma a bayan gidajen, wato ga gidajen ga kuma wanda aka tsayar da su kwamandoji, sannan a tona rami don ya zama kuma su sanya itatuwa da ƙayoyi da makamashin duk da wuta take buƙata a kunna don ya zama ya hana makiya din. Hakan ku aka yi. To an iso wannan gurin da an tona rami, yanzu an gama tona rami, an kunna wuta, an hana makiya biyowa ta baya ko ta wannan ɓangare, ta dama ko ta hagu ko ta baya, makiya ba za su iya zuwa ba saboda bayan mata an tare da kwamandoji, nan kuma gabansu an yi rami, to ga kuma makiya ana fuskantar su ta gaba. To daga nan sai ru'uya ta Abi Abdullahi Hussein alaihi salatu wassalam, ana cikin wannan halin ne, suna cikin sallolinsu da addu'o'insu na suhur, wato lokacin asuba ta gabato, gab da asuba sai zama Abi Abdullahi Hussein Alaihi salatu wassalam yayi wata ru'uya, wato yayi wani mafarki, ke cewa falamma kana waqtu sahar, lokacin da gabatowar lokacin sahur, lokacin asuba yana gabatowa, khafaqal Husain alaihi salatu wassalam, sai dan gyangyaɗi ko dan bacci dan kaɗan ya samu Abi Abdullahi Hussein alaihi salatu wassalam bi ra'asihi. Lokacin da ya ɗan yi wannan baccin, sun mastai kaza, sai ya farka. Faƙala, sai ya ce, a ta'alamuna ma ra'aitu? Yake gaya wa sahabban nasa cewa a wannan lokacin kun san kwa me na gani? Wato yana gaya wa sahabbansa cewa a wannan halin da muke ciki kun san me na gani a cikin ɗan baccin da na yi ɗan kaɗan, fi manami a sa'a, ɗan bacci ɗan mintuna haka. Ƙalu, sai suka ce, fama ra'aita ya ibn Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, ya Aba Abdullah, me ka gani a cikin wannan halin a yanzu? Ƙala, sai ya ce, ra'aitu kilaban qad shaddat alayya latanhani. Yace sai na ga karnuka, wal iyazu billah, na ga karnuka sun zo sun kewaye ni. Wa fiha kalbun abqa ra'aituhu ka ashadduha alayya. Akwai wani daga cikinsu, akwai wani kare wanda yake da fiƙoƙi masu kaifi, masu tsayi, shi ya fi su tsanantawa a kaina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abi Abdullahi Hussein yake gaya wa sahabbansa cewa a wannan ɗan mafarkin da na yi, na karnuka sun zo sun kewaye ni, suna kaman suna ta yaga jikina, amma a cikinsu akwai wani la'ananne, wani karan wanda yake bakinsa da fiƙoƙinsa sun fi na sauran kaifi, ya fi tsananta cutar, ya fi tsananta yagar jikina a lokacin. Wa azunnu anna allazi yatawalla qatli rajulun abras min haula alqawm. To ina zaton wannan karan shine wanda ya jagoranci wannan, zai jagoranci wannan ta'addancin a gare ni. Wato lokacin da aka ta'addancin ya kai ta'addanci, Abi Abdullahi Hussein alaihi salatu wassalam jikinsa mai tsarki ya kai ƙasa kenan, kamar yadda zamu gani gobe. To sun zo sun kewaye jikin. To wannan la'anan nan da ya jagoranci wannan ta'addancin shine Abi Abdullahi Hussein alaihi salatu wassalam yake nufi cewa wannan mutumin zai koma kuturu, zai zama wata irin musiba ta same shi a rayuwar duniya daga bayan wannan hadisa ɗin da za ta. Summa inni ra'aytu ba'da zalika jaddi. Bayan na ga wannan mafarkin na wayannan karnuka sun zo sun mun wannan abin, to daga baya kuma sai na ga manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kakana kenan, kakana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa ma'ahu jama'atun min ashabihi wa huwa yaqulu li, tare da wasu daga gungun sahabbansa, shi manzo din yana ce da ni a wannan lokacin, ya bunai, ya kai ɗana Imam Hussein alaihi salatu wassalam, anta shahidu ali Muhammad, kai ne shahidin jinin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa qad istabshara bika ahlus samawati, kuma ina mai sanar da kai mutanen sammai suna maka albishir, wa ahlus safih al'a'ala, da mutanen can sammai, wato saman sama, ƙarshen sama, suna maka albishir, sama maɗaukakiya kenan, gaban sama ta bakwai. Me wani irin albishir? Falyakun iftaruka indi al-laila, cewa wannan ranar yanzu ka washe gari kenan zaka tashi da azumi, zai kasance ne a guri na ni manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan haka ajil ya bunai, kai gaggawa kawai ka taho wajen mu ya kai ɗana. Bayan manzo sallallahu alaihi wa alihi sai ya ce fa hadha malakun, yake ce da shi wannan wani mala'ika ne, nazala minas sama'i, wanda ya sauko daga sama, liya akuza damaka, domin ya ɗauki jininka, ya karɓi jininka, fi ƙaruratin khadara, a cikin wata kwalba wacce take koriya. Fa haza ma ra'aitu wa qad azaffa al-amru wa iqtaraba ar-rahil min hadhihi ad-dunya. Abi Abdullahi al-Husaini yake ce da sahabbansa, wannan abin da na faɗa muku shine na gani qabla qalil, wato ɗan lokacin kaɗan da ya wuce, na ga wancan mummunan mafarkin na waɗancan la'anannun khilab ɗin, karnukan Banu Umayya, karnukan duniya da lahira, waɗanda ba su da arzikin duniya da lahira. So bayan kuma na ga wannan abin firgicin, abin tsoron, abu mara kyau, sai kuma aka maye gurbin wannan mafarkin, manzo sallallahu alaihi wa sallam sai ya zo, kamar an zo a wanke zuciyar Abi Abdullahi al-Husaini alaihi salatu wasallam da sahabban nasa yayin da suka ji wannan mafarkin, cewa ga abin da shi kuma manzo ya yi min albishir da shi, ya sanar da ni cewar to ai abin da zai faru din shine wannan. A gobe Juma'a, ranar 10 ga watan Muharram, Za ka tashi da azumi Abu Abdullahi Hussein alaihi salatu wassalam. Waɗannan la'anannun mutanen kada ma ka yi wani sulhu da su, wato kada ka nemi jinkiri a gurinsu, ka yi gaggawa kawai ka ƙyale su abin da suka zo yi din su yi. Dama sun cancanci wuta ne, sun cancanci azaba, kamar yadda aya ta gaya mana. Ana jinkirta musu ne ba wai dan alheri gare su ba, a'a, ana jinkirta musu ne saboda sun tanadi kansu na su tsururutan makansu, su tanadar makansu a azaba da fushin Allah subhanahu wata'ala da fushin manzanni da a'imma da dukkan annabawa da dukkan salihan bayi da kuma mala'ikun Allah subhanahu wata'ala. Suna ci gaba da tanadar ma kansu irin wannan fushin ne wanda zai kai su ga shiga azabar da babu irin ta gobe kiyama. Saboda haka ka jure, ka daure gobe gobe din a fafata da su, kada a nemi sulhu da su, saboda mutane ne waɗanda suke ba a yi irinsu ba, ba a yi la'anannu irinsu ba tun da aka faro duniya har zuwa yau ɗin da kuma gobe Juma'a. Don haka muna ƙara kira ga 'yan uwa a ci gaba da neman taufiƙi na Allah subhanahu wata'ala domin tabbata akan daidai, akan gaskiya, kamar yadda Abi Abdullahi Hussein alaihi salatu wassalam ya tsaya kyam akan wannan addinin da alkawarin Allah cewa addinin zai zarce ne ta hanyar ba da jini da ba da rayuwa ta Abi Abdullahi Hussein alaihi salatu wassalam, da kuma tsayawa kan gaskiya komai kunci, komai tsanani, komai wahalar, komai wato a farashin da za su bayar, ya zama farashin na rayuwarsu ne, na danginsu ne, na kuma ku duk abin da suka mallaka ne. To mu ma muna kira ga junanmu ya zama duk inda gaskiya take, duk inda shari'a take, ka yi ƙoƙari ka nemi shari'a ta hanyar addu'o'i da neman taufiki da kuma hanyar gina iyali ɗin naka. Ta yaya za a yi ka samu wannan? Ta yaya za a yi iyalinka su tabbata akan gaskiya? Kai ne za ka shirya lokacin neman iyali ɗin. Kamar yadda muka faɗa a baya, ya zama dole mutum kana da ɗa zai yi aure ko kuma ya isa aure, ka taimaka masa wajen ya nemi mace ta gari, ya nemi gida na gari, gida na tarbiyya, gida waɗanda suke suna da iltizami da addini, suna da iltizami da gaskiya. Wannan ne zai taimaka duk inda suka kafu akan shari'a, akan gaskiya, musamman ta Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, to komai rintsi, komai wahala za su samu damar tanadar kansu na rayuwa. Talauci haka nan Ahlul Bait alaihi salatu wassalam da mabiyansu mun gani yadda Banu Abbas da Banu Umayya suka dinga takura rayuwar Ahlul Baiti ta ɓangaren tattalin arziki, ta ɓangaren walwala. Hakanan su ma sahabban a'imma din alaihi salatu wassalam, sahabban mabiya Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, hakanan aka ci gaba da takura musu da kuntata musu, suka ci gaba da rayuwa. Amma wannan abin bai sa sun kau da kai ga gaskiya, sun kau da kai ga shari'a, sun bar Ahlul Bait alaihi salatu wassalam ba. Mun ga irin dakewa da jajircewa da kumaji na sahabbai da kuma su ahlul baitin Imam Hussein alaihi salatu wassalam, musamman irin wannan kwanaki da kuma sa'o'i na wannan rana ta 9 ga wata, da duk abin da ya faru, duk firgicin da za a yi, an kai zuwa ga wannan firgicin, an kai zuwa ƙarshen abin da zai zo a zo ana gaya ma Abi Abdullahi al-Husaini a gabansu, ana gaya masa cewar ku matattu ne, kuma Allah ne ya kashe ku, wato Allah ne ya umarci mu kashe ku kuma ya ba mu dama a kanku. Amma duk wannan abin bai sa wannan tsoratawar da wannan takurawar da cutarwar bai sa su sahabban Imam Hussein alaihi salatu wassalam da su ahlul baitin Imam Hussein alaihi salatu wassalam ya sa sun juya baya, sun tsorata, sun koma sun ce a'a, to mu yanzu bari mu tafi dan mu tsira ba. A'a, me ya faru ne suka isa zuwa ga wannan abin? Yana da asali daga tsatso ɗinsu. Idan mutum ya koma tarihi zai gane duk wanda ka bi shi za ka gane su wane ne iyayensa, wanne rintsi suka biyo, wanne irin rayuwa suka yi, yaya suka zama har ya zama sun iya samar da irin wannan zuri'ar da za ta dake tana kallon mutuwa amma ba za ta juya baya ba, tana fifita lahirarta, tana fifita mutuwa a kan rayuwa ɗin, tare da cewar ba ganin gaibu suke yi ba, illa waɗanda 'yan tsirarun da Imam Hussein alaihi salatu wassalam ya yi musu kashafi suka gano abin da suka gani na alherinsu na duniyarsu da lahirarsu. Don haka mu ma kanmu mu yi bakin ƙoƙarinmu mu iya tanadin zuri'a, wato wayanda za su zama abin alfaharin Ahlul Bait alaihi salatu wassalam. Domin a wannan rayuwar da wannan zamanin da muke ciki, shi ma ɗin khatti biyu ne.
Me ma'anar khatti biyu? Shine akwai runduna ta azzalumai a yanzu din wanda ita zalunci ne kawai ta sa a gabanta. Kuma akwai runduna wacce take ƙoƙarin ganin bayan khatti da tafiya da mazhaba da aƙidar Ahlul Bait alaihi salatu wassalam. Akwai waɗanda su ma a wannan zamanin sun shata daga ne cewar duk yanda za su yi, duk abin da za su yi, duk wata dama da suke da ita, sai sun ga bayan runduna ko tafiyar ko mazhabar Ahlul Bait alaihi salatu wassalam da waɗanda suke kan wannan mazhabar, ko kuma duk wata dama da mabiya Ahlul Bait suke da ita sai sun tauye ta, sai sun karɓe ta, sai sun hana su wannan damar. Don haka kai mabiyi mumini yanzu ya kamata ka kalla, idan da mutum wal iyazu billah la samaha Allah, idan mutum ya samu wata zamewar kafa ko wani kuskure akan cewar a wajen tarbiyya ko wajen zaɓin iyali ko wajen tanadar tsatso ko ahalul baitin gidansa da shi ma yanzu yake so ya haifa, to mutuna su irin su Hurru, mutuna irin su Zuhair, mutuna ire-iren su waɗanda da sun kai kansu zuwa ga matsayin da su ne suka zo suka tare runduna. Duk zunubin da ka yi a yanzu, a yanzu dai duk zunubin da ka iya yi yanzu ka farka ka gano cewa lalle yanzu ina kan kuskure ko ta ɓangaren tarbiyyar iyalina, wayannan iyalin ba za su zama abin alfaharin Ahlul Bait ba alaihi salatu wassalam. Bal ba ma Ahlul Bait ba, wataƙila maƙotanka ma ko ƴan uwanka na jini ko kuma al'ummarka da kake raye da ita ba za su yi alfahari da wannan al'ummar ba. To ka gane yanzu ka yi takasiri, ka gane ka yi kuskure, baka ɗora yaran nan akan khatti da tafarki na Ahlul Bait ba, na Imam Hussein alaihi salatu wassalam ba. To yanzu ka ɗauko kanka ka ɗora kan Hurru. Shin zunubinka ya kai abin da Hurru ya yi na tare Abi Abdullahi Hussein alaihi salatu wassalam? Qata'an tabbas bai kai ba. Ko me kai na wannan takasiri din, kuma dama bata wuce maka ba. Kana da damar yanzu ka yi ƙoƙari ka wahalar da kanka wajen komawa na farko istighfari ga Allah subhanahu wataala na abin da ya gabata, na biyu kuma yunkuri ta hanyar ita iyalinka da su 'ya'yanka in manya ne da ƙananan duka, ka yi ƙoƙarin dawo da su ta hanyar aiki tukuru. Hanyar aiki tukuru, wace hanyoyi ne waɗannan? Kowa ya san su. Hanyoyi nan su ne akwai makarantu, akwai guraren tarurruka na su mabiya Ahlul Bait din alaihi salatu wassalam. Ka yi bakin ƙoƙarinka wajen dawo da su khatti na gaskiya, khatti na shiriya, khatti na sirat al-mustaqim na Ahlul Bait alaihi salatu wassalam. Ka yi bakin ƙoƙarinka wajen dawo da iyalanka kan wannan hanyar, ta yanda duk rintsin da ya zo in suna kan shari'a, suna kan tarbiyya, suna kan koyarwa ta Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, to komai wahala za su iya jajircewa su dake akan khatti, kan tafarki na Ahlul Bait alaihi salatu wassalam. Domin idan ba a yi haka ba, ɗan abu kaɗan ne zai iya zamar da iyalin mutum. Kaga mutum ka haifi 'ya'ya, amma abin mamaki abu ɗan kaɗan idan ba ka dage ba, ka dakar da su akan wannan tafarki, ka tabbatar da su akan wannan tafarki ta ɓangaren abin da ya shafi ilimi, makarantu, abin da ya shafi ilimi da kuma ibadoji na Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, da sira ta Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, da sanin hadisai na Ahlul Bait alaihi salatu wassalam. Wato ya zama suna kan ala basiratin ne suke bin Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, kamar yadda waɗannan sahabbai na Imam Hussein alaihi salatu wassalam suka zama suna ala basiratin. To muna kira da ƴan uwa mu'minai mu zama irin yadda Ahlul Bait suka samu kansu ko sahabban Imam Hussein suka samu kansu a wannan dare da kuma gobe da za mu gani, gobe ranar Ashura, irin yadda suka samu kansu amma kafafansu ba su zame ba. To muna buƙatar neman taufiki, muna buƙatar jajircewa, muna buƙatar ilmantar da 'ya'yanmu abin da ya shafi dukkan abin da ya shafi Ahlul Baiti. Wannan ne zai sa duk irin guguwar da ta zo a wannan zamanin ba za su kauce ba, za su dake su tabbata har su bar duniyan nan akan tafarkin Ahlul Bait alaihi salatu wassalam. Muna roƙon taufikin Allah subhanahu wataala da manzo da Ahlul Bait din alaihi salatu wassalam akan su mana tagomashi da iya tarbiyyantar da iyalanmu su tabbata, mu tabbata har zuwa ranar tashin alkiyama, tsatsan mu gaba ɗayansa zuwa tare da Ahlul Bait alaihi salatu wassalam. Saboda yanayin lokaci za mu takaita a nan wannan dare na 9 na 10 ga wata. Insha Allah sai kuma shiri na gaba za mu ɗora mu ga abin da ya faru tsakanin Ahlul Bait alaihi salatu wassalam a wannan safiya ko wannan gab da sallar asuba, sai mu ɗora mu ji kuma domin mu ɗauki darussa daga gare su. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa ajil farajahum.